الله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yau idan zan yi tunawa daidai muna 25 zuwa 26 ga watan Zulhijja, shekara ta 1424, wato hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, muna darasi na uku a cikin littafin Rijalun wa Nisa'un Haular Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gabanin fara karatu, kusan abin da kullum nake tunatar da mu shine muhimmancin karanta tarihin sahabbai shine samun tarbiyya. Abin da muke ƙoƙarin faɗa ya zama mun yi ƙoƙarin sanya shi a cikin ayyukanmu. Abin da muke karanci a rayuwa tarbiyya, bi ma'ana ƙoƙarin aiki da abin da muke karantawa. Babban abin da Allah ya taimaki sahabbai da shi a duniya shine duk abin da suka karanta da ikon Allah a zahiri kowa yana iya gani, wannan abun yana zama hujja ne gare su ba hujja a kayansu ba. Isowa na masallacin nan a yau akwai abin da ya ban sha'awa kafin na shigo, wanda alama ne na cewa insha Allah ta'ala idan muka yi ƙoƙari tarbiyyar mu za ta yi kyawu. Akwai jama'ar da na ga suna azumi ba za su iya zama a gida su yi buɗe baki ba karatu ya wuce su. Za ka ga wanda kofi yana shan kunu, wani ya ɗauko lemo yana sha, wani ya ɗauko dibino yana ci. Bin hakika in ba tarbiyya ta fara yin kyau ba, ba abin da zai sa mutum ya haƙura da gidansa bai buɗe baki bai tafi wajen karatu. Duk wanda kaga yake da wannan ƙoƙari alama ne na cewa da ikon Allah yana cikin jama'ar da addinin Allah zai amfana da sunan gaba da ikon Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu cikin jama'ar da addini zai amfana da su su kuma amfana da shi. Bin hakika wannan abun sha'awa ne matuƙa da gaske. To, ci gaba da karatu a cikin wannan masallaci na Juma'a na Gwallaga, za mu tashi a cikin fada'ilus sahaba ridwanullahi alaihim, falalan sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. A cikin wannan babi sati da ya gabata mun ɗauko karatu mun tsaya daren ina. Na'am. Ci gaba da bayyana mana falalan sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'in, mai wannan littafi Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz hafizahullah ya ce wa qala Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma man kana mustannan falyastanna biman qad mat ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam kanu khayra hadhihi al-ummati abarruha quluban wa a'maquha ilma wa aqalluha takallufan قوم اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم ونقل دينه فتشبهوا بأخلاقهم وطرائقهم فهم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كانوا على الهدى المستقيم والله رب الكعبة.
Wannan asar ya zo a cikin Alhiliya ta Abu Nu'aym, mujalladi na 1, shafi na 305. Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, ɗaya daga cikin sahabban da suka fi kowa ƙoƙarin koyi da manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Ya wayi gari akwai lokacin da suke tafiya da bawan da ya yanta Nafi. Kullum sukan kama hanya daga gida zuwa gona, sai ya ga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu kullum ya zo shi wani wuri a cikin jeji inda suke bi kafin su je gona, sai ya tsuguna ya kwabe wandonsa. Idan ya kwabe wando, ko yana fitsari ko bai yi, shi dai bai sani ba, sai ya daura wando ya wuce. Duk ran da aka waye gari aka zo kan wannan hanya daidai wurin, sai ya tsaya kwabe wando tukunna ya tsuguna, daga baya daura wandon sai ya wuce. Wannan abun sai yana bawa Nafi rahmatullahi alaihi mamaki. Yayi za a yi kullum mutum sai ya tsuguna waje ɗaya? Ai idan fitsari ne yana iya wata ya kama shi kafin ya zo wajen, wata kuma sai ya wuce wurin, amma dai a wuri kwaɗe yake tsugunawa. Sai yake tambayan Ibnu Umar radiyallahu anhu, me yasa kullum ka zo nan wurin sai ka tsuguna ne? Yace akwai ranar da muka fito da annabin Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, zuwa gona, sai na ga ya kwabe wandonsa a nan wurin ya tsuguna. Dalilin wannan koyi da sunna yasa ba ni iya wuce wannan wurin sai na kwabe wando na tsuguna a wurin. Ko yana jin fitsari ko bai ji, tunda annabin Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya tsuguna, ya ce ba ni iya wuce wurin sai na tsuguna. Radiyallahu anhu. Yace man kana minkum mustannan, wanda ya kasance a cikin ku zai yi kwaikwayo, wanda ya zama iya neman abun koyi yayi koyi da shi, falyastanna biman qad mat, yayi ƙoƙarin koyi da jama'ar da suka mutu. A rayuwa ba mutumin da ya dace a yabe shi, ya dace a kira alkhairin sa kamar mutumin da Allah ya ɗauki rayuwarsa akan aiki mai nagarta. Da wannan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa iqtadu bil ladina matu fa innal hayya la tu'manu alayhi al fitna. Idan za ku yi koyi, ku yi koyi da jama'ar da suka riga suka bar duniya, don rayayye babu amintan fitina a kayansa, Allah na iya jarabansa da kowace irin musifa. Ga hadisi cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, annabin Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, na cewa innamal a'malu bil khawatim, ayyuka ba farkon ba, ƙarshen. Don haka ya ce duk wanda zai yi koyi yayi koyi da wanda ya mutu. Hatta ko yabo ne, ka yabi mutumin da Allah ya ɗauki rayuwarsa bayan ya bar duniya ya fi daɗi da ka yabi wanda yake raye, don wanda ke rayen nan ba a san wace irin jarraba Allah zai mara ƙarshen rayuwarsa ba. Malam Gumi, Allah ya ji kansa, Allah bai sa masa karɓuwa da daraja tsakanin musulmai ba kaman bayan rasuwarsa ya bar duniya. Lokacin da ya bar duniya na ka san wane ne shi, wani aiki yau musulunci, saboda gurbin da ya rasu ya bari ana ganin sa kaman empty. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kansa. Yace ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ibnu Umar ya ce wannan fa su ne sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi. Kanu khaira hadhihi al-umma, su ne mafi alkhairin wannan al'umma gabaki ɗayanta daga farko har ƙarshe. Tun daga yin wahayi zuwa gare shi har yau ba a yi wata jama'a mai albarka da imani da bin Allah sau da ƙafa ba irin sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'in. Abarruha quluban, sun fi kowane jama'a tsaftatacciyar zuciya, zuciya mai nagarta wajen bin Allah. Wa amaquha ilman, sun fi kowace al'umma ilimi, sun fi kowace al'umma tarin ilimi. Tun daga barinsa duniya har yau ba a yi zamanin da ya tara malamai irin zamanin sahabbai ba. Shi yasa kowa a cikin su mujtahidi ne. Wannan bai cewa iya bin masabar Umar ko Abubakar ko Usman ko Ali radiyallahu anhum. Kowa ya kai matsayin mujtahidi da zai iya ciro nasi a cikin Qur'ani ko hadisi. Na'am. Wa aqalluha takallufan, sun fi kowace al'umma ƙarancin zunubi da ke kayinsu, sun fi kowace al'umma ƙarancin abin da ke ɗore a kansu na nauyi. Qaumun ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam. Mutane ne da Allah ya zaɓe su don su sahibanci manzansa, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, annabinsa. Wa naqli dinihi, Allah kuma ya zaɓe su don su ciro addinin musulunci daga wannan zamani zuwa zamanin da ya biyo bayansa. Addinin Allah ya iso Najeriya bayan wafatin manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, da shekara 60 da yan kayi. Wanda ya kawo musulunci shine Uqbatu bin Nafi a zamanin tsohon ko kuma tsohuwar daular Borno, zamanin sarki Mai kuma Julme. Wafati da shekara 60 da yan kai, ya zo ya kwankwasa tsohuwar daular Borno ya kawo musulunci cikinta. Da ya zo da ainihin saƙo na addini da wasu ayoyin Ƙur'ani, wasu suka ce Ƙur'ani duka, suka ce wani ɓangaren Ƙur'ani. Da ya kawo shi Borno State, aka ce Borno sun riƙe Ƙur'anin suna karantawa, Ba su ɗauka sun kai wata jiha ba tsawon shekara 600 daga su sai amma shi dai ya ƙetare dukkan wannan sansani, ya kawo saƙon Allah zuwa ga jihar Borno, bi ma'ana zuwa ga garin Borno a lokacin. Shi yasa suka yi wa kusan kowace al'umma fintinkawa ɓangaren karatun Alƙur'ani, irin Borno, irin Kano, zuwa yanzu Jos, zuwa Bauchi, insha Allah ta'ala, da makamantan su dai ana ta tahowa haka. Wannan ni'ima ce ta Allah, wannan ni'imar ke bin mu har yanzu. Kusan analysis ya bayyana cewa mahaddata Qur'anin Allah da ke cikin Borno State kadai sun fi duk na ƙasar Saudi Arabia yawa. Jama'ar da Allah ya musu baiwa da haddan Qur'ani a cikin wannan jiha ƙwaya ɗaya sun fi duk na ƙasar Saudi Arabia yawa. Wannan ni'ima ce da ya ce mu gode wa Allah a kayanta. Fatashabbahu bi akhlaqihim, ku riƙa ƙoƙarin koyi da halayen sahabbai, wa tara'iqihim, da kuma ƙoƙarin bin hanyoyin da suka bi suka rayu. Halin su ya zama abin koyi ne gare su, a gare ku, a ɓangaren neman ilimi, a ɓangaren ciyarwa fi sabilillahi, a ɓangaren aiki da ilimi, a ɓangaren jihadi, a ɓangaren samun zuciya da babu riƙe kowa a cikinta. Wajibi ne mu yi koyi da su. Hanyoyin da suka bi suka ɗauki rayuwarsu a kai na rashin damuwa da duniya, wajibi ne mu yi koyi da su a kayanta. Fahum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, su ne sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Kanu alal huda, sun kasance akan shari'a almustaqim, daidaitacciyar shari'a. Wallahi ya ce na rantse da Allah, wa rabbil ka'aba, ubangijin ka'aba. In ji wa kenan? In ji Ibnu Umar radiyallahu anhu, na rantse da Allah ubangijin ka'aba, ba mutumin da ya kai su wannan siffofi din. Yana kwatanta mana sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'ina. Da wannan malamai ke cewa ya halatta ka rantse ko da ba a nemi ka rantse ba idan buƙatar haka ta kama. Duk da dai mun san malaman balaga na cewa lil mukhatab thalathu halat: imma ay yakuna khaliyad dhihn, wa imma ay yakuna munkiran, wa imma ay yakuna mutaraddidan. Famana wanda yake munkiri da mutaraddidi su ake sa wa taukidi a cikin magana. Mai khaliyud dhihn ba a masa ta'akidi na rantsuwa ko nawa mai kama da haka. To mana duk lokacin da kuma ake baka magana da ake so ta tabbata a zuciyarka, ake so ta kama jikinka, ko da ba a nemi a rantse ba, ya halatta a rantse. Shi yasa ya ce wallahi rabbil ka'aba, na rantse da Allah ubangijin ka'aba. Baya ga wannan, wa an Abi Raka, wannan kuma an karbo daga Abu Raka قال ya ce sallaitu ma Ali radiyallahu anhu salat al-fajr, falamma fatala an yaminihi makatha ka'anna alayhi ka'aba, hatta idha kanat ash-shamsu ala ha'it al-masjid كيد رمح صلى ركعتين ثم قلب يده فقال: والله لقد رأيت أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، فما أرى اليوم شيئا يشبههم، لقد كانوا يصبحون صفرا شعثا غبرا بين أعينهم كأمثال ركب المئزة، قد باتوا لله سجدا وقياما، يتلون كتاب الله ويتراوحون بين جباههم وأقدامهم، فإذا أصبحوا فذكروا الله مادوا كما يميد الشجر في يوم الريح، وهملت أعينهم حتى تبل ثيابهم، والله فكأن القوم قد باتوا غافلين. ثم نهض فما رؤي بعد ذلك مفترا يضحك حتى قتله ابن الملجم عدو الله الفاسق. Wannan asar ya zo shi a cikin littafi na ainihin Ibnu Abi Duniya da kuma Hilya ta Abu Nu'aym da Albidaya wan Nihaya ta Ibnu Kathir rahimahullah, mujalladi na farko, shafi na 76. Albidaya wan Nihaya littafi ne muhimmi ga ɗaliban ilimi wanda Ibnu Kathir rahimahullah ya rubuta. Ya yi ƙoƙarin tattaro duk abin da ya faru daga farkon duniya ne har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Ya fara magana da cewa wai a duniya, duk duniya mai Allah ya fara halitta ne? Sai ya ce malamai sun yi saɓani biyu, wasu sun ce al'arshi ne, wasu sun ce alƙalam. Al'arshi ko kuma alƙalamin da Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Da ya kai kawo na ainihin adilla da ke kai, sai ya ce abin da Allah ya fara halitta a duniya shine alƙalami. Da ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, sai ya ce to wannan shine Albidaya na duniya ga baki ɗayanta, farkon duniya kenan. Sai ya fara gangarowa iya kiran annabawan da aka yi, duk annabin da aka yi idan ya riske sai ya kira sunansa, bayan ya wuce sai annabi wane. In ma an yi manyan malamai a zamanin wani annabi, sai ya kira malaman da aka yi a zamanin wannan annabi din. Ya gangaro har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kira tarihin da awarsa, sahabbai da suka bi shi waɗanda ya dace ya kira su a babin misali, tabi'ai, atba'u tabi'in, haka ya ta kawowa har zuwa inda rayuwarsa ta kare, ya ce to a nan shine nihayarsa.
Wanda zai dora akai sai ci gaba da dorawa. Farkon duniya alƙalami, ƙarshen ta kuma ga inda dai shi ya tsaya. Na'am. Wannan Abu Raka ya ce sallaitu ma Aliyin radiyallahu an. Nayi sallah tare da Aliyu, Allah ya kara masa yadda. Shi Abu Raka tabi'i ne ba sahabi ba. Tabi'i kuma shine wanda ya zamananci sahabi, yayi imani da annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, ya mutu a musulunci. Saboda shi ya sahibanci sahabbai, amma na bai ga annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ba. Sai yake ba da labari yayi sallah da Ali ibn Abi Talib salatal fajr, sallan asuba. Falamman fatala an yaminihi, lokacin da ya idar da sallah ya juyo ta ɓangaren damansa, irin yadda liman ke juyawa, yana iya sallama ya juyo ta nan wurin ya fuskanci mamunsa, yadda asar na Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya bayyana, ko kuma iya juya ta ɓangaren hagu ya fuskanci mamu, yadda asar na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya bayyana. Ko ta ina liman ya juya babu laifi, amma dai muhimmin abu ya tunkari mamunsa bayan ya idar da sallah. Amma dai adilla na cewa ya fi juya ta ɓangaren dama su suka fi yawa akan na ɓangaren hagu. Da ya juyo makasa sai ya zauna a ƙasa, faka anna alaihi ka'aba, kai ka ce a kayinsa akwai ka'aba. Ka'aba shine mutum ya samu kasala saboda tsabar bakin ciki. Bakin ciki ya maka yawa, ko an cuci addinin Allah ko rayuwa ta canja, sai ka wayi gari kasala duk ta game jikinka, amma na dalilin wannan ba gajiya ba ne, bakin ciki ne maka yawa. Ko a yanzu yana faruwa, idan ka ji an kashe musulmai a wani gari ba laifin da suka yi, ko a wata ƙasa ba wanda ya dake ka, ba wanda ya zage ka, sai ka ji duk jikinka ya mutu, sai ka ga gaba ɗaya baka iya yin katabus. To wannan shi ake cewa ka'aba. Na'am. Hatta idza kanat ash-shamsu ala ha'id al-masjid qadr ramhin, har san da rana ta hauro tun bayan asuba ta zo har kan rufin masallaci gwargwadon yadda ka san kibau ke iya karkata, wato shine haurowar rana ta tashi sama haka, amma na ya zama haskenta yana iya bugun wannan ɓangare haka. Bi ma'ana in ta hauro ta sama ta yamma nan wurin, sai ga zafin rana iya dukan ɓangaren yamma, ta wuto ta gabar, afwa, ta wuto ta gabar, ranar na dukan ɓangaren yamma. Mun fahimci wannan? Na'am. Sallah raka'atayn, sai tashi sallaci raka'a biyu. Tun bayan asuban bai magana ba, da ya da sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kawai sai ya juyo yana zaune a masallacin. Tun daga idar da asuba iya cikin wannan halin bakin ciki din, bai yi magana ba har rana ta ɗaukako ta bayyana, sai tashi sallah raka'atayn, ne sallah raka'a biyu. Wannan raka'a biyu da ya wacce ce? Salatu duha. Akwai kuma falala wajen yin salatu duha. Na farko mu sani hadisi ya zo cikin aljami as-sahih al-musnad min hadisi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi na Imam al-Bukhari al-ma'ruf bi sahih al-Bukhari, cewa annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaka. Duk mutum ɗaya a duniya yana wayan gari, adadin gaban da ke jikinsa su ne adadin bashin da sadakan da Allah ke bin sa bashi. Duk adadin gaban da ke jikinka, to in ka waye gari kana yin sallar asuba a wannan wuni, Allah yana so ka yi sadaka adadin yawan gaban da ke jikinka. A jikin ɗan adam akwai gaba 360 kamar yadda hadisi ya tabbatar cikin littafin Imam al-Bukhari rahimahullah. So sai fara bayyana wa kullu tasbihatin sadaka, wa kullu tahlilatin sadaka, wa kullu takbiratin sadaka. Duk wanda kai ɗaya cikin wannan, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar sadaka ne. Wal amru bil ma'ruf sadaka, kayi umarni da bin Allah sadaka ne. Wan nahyu anil munkar sadaka, hana mummuna sadaka ne. Sai ya ce idan mutum yana ga ba zai iya bin ayyuka ɗaiɗai har guda 360 a wuni ya yi su daga wayewan gari zuwa faduwar rana ba, ya zama masa aiki, kuma akwai aiki a ciki. A ce sai kai aikin alkhairi 360, irgawan ma aiki ne, balle ka san sun cika ko ba su cika ba. Sai ya ce yujzi'u min zalika rak'atayn min ad-duha. In kai rak'atayn duha, waɗannan raka'a biyu sun wadatar a gurbin wannan sadaka da Allah ke binka bashi a wuni. Raka'a biyu duk ran da kai ta salatu duha a wannan wuni, da ikon Allah, Allah bai binka bashin komai na wannan haƙoƙi 360 ɗin. Kula da wannan, malaman sunna suka ce ita sunna ce ta kowane wuni. Duk mutumin da yake so ya je gaba ga Allah ya tsira, kada ya je gaba ga Allah a ce ana bin ka bashi baka biya bashi ba. Ina ba shi shawari daga yau ya dawwama wajen yin rakatai duha, raka'a ƙwaya biyu ko huɗu ko shida ko takwas, duk wanda kai yayi wannan. Amma dai abin da aka fi so ka dawwama kai shine mafi kankanta raka'a biyu. Wannan a rayuwa, kana halin tafiya, kana zaune a gida, duk ana yin ta. Akwai nafilfilin da ake bari a halin tafiya, to ita halin tafiya ma ana yin ta.
To wannan shine yin ta na farko kenan. Na biyu, dalilin zaman sa a masallaci kuma daga yin sallan asuba har zuwa isha, har zuwa hudowar rana afwan. Hadisi ne na Imam Tirmidhi rahimahullah, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta hadisin cikin Sahih Sunan Tirmidhi, hadisi na 480. Yace man sallar subha fi jama'atin, wanda ya sallaci asuba a cikin jam'i, thumma qa'ada yadhkuru Allah, sai ya zauna yana ambaton Allah hatta tatlu ash-shamsu, har Allah ya sa rana ta hudo, tun daga sallan asuba bai fita a masallaci ba, iya ambaton Allah, yana yin azkar ko karatun Qur'ani. Yace kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra, Allah yana bashi lada kaman yayi aikin hajji da umra, tamma tamma tamma, cikakken ladan haji da umra, cikakken ladan haji da umra, cikakken ladan haji da umra, babu kokonto akai. Wannan hajjin talakawa ne. Daga sallan asuba har rana ta hudo kai raka biyu ka fita, kana da ladan wanda aikin haji da umra. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce isnadin hadisin ingantacce ne, babu kokonto a kayansa. Don haka ya kawo cikin Sahih Sunan Tirmidhi, ba da'if Sunan Tirmidhi ba. Don haka wannan gara basan iya da kyau mu riƙa amfanuwa da shi. Alal aqalli sau ɗaya a sati ka rabauta da shi. Mun san aikin hajji. Aikin hajji mabrur laysa lahu jaza illa janna. Amma al-umra kaffaratun lima bainahuma, al-umra ila al-umra kaffaratun lima bainahuma. Hajji da kai shi da dukiyar halal da ilimi, sakamakon sa aljanna. Daga umra zuwa umra kuma zunuban da ke tsakani Allah yana kankare maka su. Ashe wannan ma gara basa ce mai girma. Saboda haka gagara basan salatu duha, gagara basan ladan aikin hajji da umra. Allah ya ba mu iko rabauta da wannan. Alal akalli sau ɗaya dai a sati mu riƙa daurewa muna riskan wannan. In mutum ɗan kasuwa ne, rana ɗaya zai iya matsewa. In ɗan boko ne akwai weekend, don ƙarshen abin a ce to ai akwai aiki. Thumma qallaba yadahu, sai Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya juya hannunsa haka gaba da baya. Faqala, ya ce wallahi na rantse da Allah, shi ma ya rantse, al'amarin ya kai ya rantse. Laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, na ga sahabban Muhammad tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya ce na rayu da su, na ga halayensu, amma da ya kwatanta su da sahabbai sai ya ce fama ara al-yawma shay'an yushabbihukum, a yau ban ga wani abu, ya ga tabi'ai, ya ce a yau ban ga wasu jama'a da ke kama da su ba. Su dai na rayu da su sun wuce, amma jama'ar da ke biyowa ba, ya ce ban ga abin da ke ma kama da su ba. Na'am. Yace laqad kanu yusbihuna sifran, sun kasance suna wayen gari babu ko kwabo, mutum bai da ko kwabo zai waye gari. Ga asalin maguda duniya irin Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu, shi ba ma wai kuɗin ne bai da shi ba, dokar da ya je shi garin da aka tura shi gwamna zamanin Usman bin Affan radiyallahu anhu, an tura shi gwamna, His Excellency Abu Zar al-Ghifari, may Allah be pleased with him. Aka ce to ka je gari kaza ka zama gwamna. Dokarsa da farko da ya je garin gwamna sai ya ce to haramun ne kowane musulmi ya kwana da kokobo a gidansa. Dokar farko kenan. Idan ka samu kuɗi ka gama cefa ne, kuɗin da ya saura sai ka ba da su fi sabilillah, kada su kwana a gida. Aka ce me dalili? Yace Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum bi'adabin alim. Yace ba zai kwana da kokobo a gida ba, shi dokar sa kenan ta farko. Jama'a dokar ta musu zafi, sai aka taso wakilai zuwa ga Uthman bin Affan radiyallahu anhu, aka ce ga fa dokar His Excellency ta zo da zafi gare mu, al'amarin ya kai makura. Aka ce a kira shi ya zo, shi me dalili? Ya kawo hujjar da ya dogara da shi. Sai Usman bin Affan radiyallahu anhu ya nasiha, nasiha ta dattawa, ya ce ba laifi ba ne kai yadda ka ɗaura kanka baka kwana da kokobo a gidanka, babu damuwa, amma ina ga ka tilasta wani bai dace ba, kar a yi doka. Inda awa za a yi jama'a su yi hakan ba laifi, amma kada ta zama dokan haramun ne kwana da kokobo. Sai ba shi hujja mai sauƙi, ya ce inda kwana da dukiya haramun ne, ai da Allah bai wajabta ma a yi zakka ba, ai dukiya sai da shekara ake yin zakka. Sai ce to ashe kenan. Sai ba shi wannan doka a haka. Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu da ya miƙe sai ya rubuta resignation kawai. Yace ba za mu iya aiki ciki, ba za mu iya aiki da jama'ar da suke kwana da kuɗi a gida ba. Yace wane mutum? Sai tattara kayansa sai koma wani ƙauye sunansa Rabuza, daga shi sai matarsa sai ɗansa, ba kowa a wurin, su uku suka zauna. Kuma idan ka koma kissar ainihin yaƙin Tabuka, lokacin da annabin Allah yake zaune cikin sahabbai sallallahu alaihi wasallam, da ya hango mutum na zuwa, aka ce Abu Zar ne, sai ya ce huwa rajulun yamshi wahdahu.
Wa yamutu wahdahu wa yub'athu wahdahu. Shi ɗaya ya zo, shi kuma shi ɗaya zai mutu, haka kuma shi ɗaya ya mutu a jejin, daga shi sai ɗan sai matarsa. Har suka rasa da su binne shi, sai ya ce gobe kiyama shi ɗaya za a tayar da shi. Har hadisi zo cikin littafin Silsila Sahiha, annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ke ce wanda yake so ya ga kaskantar da kai na Isa alaihi salam ya duba rayuwar Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Kai ka ce photostatin din Isa alaihi salam aka yi. Sai ya koma kawai ya zauna, ya ce wane ni in kwana cikin al'ummar da ke kwana da kuɗi, bai ban isa ba. Sai ya yi resigning ya koma kawai ya zauna. Daga ƙarshe sai jama'a suka ɗaura jarrabansa, bari a ga da gaske yake dawar ko ba da gaske ba. Sai aka tara dinar masu yawan gaske, kamar yadda Ibn Hajar rahimahullah ya kawo cikin Fathul Bari. Adadin dinar ɗin kai kwambatin naira, ina ga ba zai gaza naira miliyan 100 ba. Sai aka je jejin, aka kai mutane biyu suka kai nawa bai san su ba. Sai aka ce ga kuɗi kyauta. Da aka bashi sai ya karɓa, sai ya godiya. Sai ya ɗauki kuɗin wuni da zai ci abincin, sai ya zo bakin wani ƙauye daga jejin da yake, ya yi ta raba kuɗin sanda suka kare ya koma gida. Tun a lokacin sahabbai suka ce mun yadda da awar Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu wannan gaskiya ce. Gaskiya bi ma'ana da gaske ke yin ta. Tun daga kuɗin kamar ba wanda ya sani, ya hoto duk ya watsa wa duniya kuɗin, ya ce ba ruwansa da wannan. Na wunin ranar ya ɗauka, sauran aka rabar fi sabilillahi. So shi yasa ya ce ai ɗayan su na wayan gari sifra, bai da kokobo, baya da haka sha'afa, gashin kansa ya dudunkule, gubura, ƙura ta yi kaca-kaca a jikinsa da kayinsa. Wannan shine yadda yake siffata sahabbai, babu ko kwabo, ga gashinsa a dunkule, duk jikin mutum ƙura ne. Sai ya ce baina ayunihim ka amsali rakabil mi'iza, tsakanin idan su nan goshi kenan, suna kama da wata ainihin tinkiya katuwa ma'abociya gashi, shine ainihin rukabil mi'iza din. Wani irin tumaki ne nasu wanda suke da ainihin alamar abun nan sujada a goshin su, za ka ga goshin ya bambanta da sauran jikin su. To abin da yake nufi, sahabbai yadda goshin su yake, daga kaga goshin kaga goshin bautawa Allah ne. Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Anan Allah ya kira asari na sujada a goshin su, tare da malamai sun yi sabanin menene asarin sujuda, shin wannan bakin ya shiga ciki ko ba shi ba ne? Malaman tafsiri a wurin sun yi saɓani, magana mafi inganci wallahu alam. Qad batu lillahi sujjadan wa qiyama, suna kwana zuwa ga Allah sujjadan, suna masu sujada, wa qiyama, suna kuma tashi, su sanya goshi a ƙasa su miƙe, su sa goshi a ƙasa su miƙe, haka suke kwana, ba bacci kawai suke yi ba. Ruhbanun fil laili wa rukubun fil nahari, a dare rahabaniyawa ne wajen bautan Allah, gari in ya waye kuma sai ya gan sun hau dabbobi sun shiga harkan kasuwanci da neman rayuwarsu. Yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatarawahuna baina jibahihim wa aqdamihim, suna kai kawo na hutawa da miƙewa tsakanin jibahihim, wato nan sansanin su na kwanciya, sannan wa aqdamihim da kuma kan kafarsu. Wani lokaci a kwanta a ƙasa a huta, wani lokaci a tashi a miƙe a hau sallah. To suna kai kawo a daren tsakanin sansanin gefensu da kuma kan kafarsu. Fa iza asbahu, idan gari ya waye, fa zakarullaha, suna ambaton Allah. Haka suke kai kawo, a kwanta a dare ayi sallah, a miƙe ayi me, a ainihin a kwanta ayi bacci, a miƙe ayi sallah, haka suke. Shi yasa Allah ya siffata su da cewa wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Kuma Allah sake cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Na'am, tayyib. Fa idza asbahu, idan suka waye gari, fa zakarullaha, suna ainihin ambaton Allah, zikiri kawai suke yi, zai azkarus saba, tafiya ma suna a rayuwa zikiri suke yi. Madu kama yumidu shajar fi yawmin rih, kansu yana kadawa dama da hagu, haka shine madu, kan yana kadawa kamar yadda bishiya ke kadawa a lokacin da ake kada iska. Yadda ka san ganyen bishiyan iska ta kada yake, haka dama da hagu, gabar da yamma, kudu da arewa, haka kawunan su yake. Dalilin wannan su kuma saboda khushu'i da tsoron Allah, kan ma bai tsaya waje ɗaya kawai, suna ga auren Allah sun fi kowa laifi. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce da ya san Allah ya karɓi sallar sa ƙwaya ɗaya a duk duniya, ya ce wallahi da hankalinsa ya kwanta.
Ƙwaya ɗaya dai ta azahar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba, ya ce in yana da yaƙinin Allah ya karɓi ɗaya, ya ce da hankalinsa ya kwanta. In an kira nassin falalarsu, ya ce to muna dai bautawa Allah, amma ba mu da kwanciyar hankali. Yace ko kafa ɗaya na aljanna ɗaya na duniya, sai mun ga duka biyu sun shiga aljanna. Ba su ba wa kansu garanti. Mu ne yanzu muna cikin sabon Allah, amma na garanti ya tabbata. Dan adam yadda ka san Allah ya gafarta masa, an bashi automatic certificate na gafara. So gaskiya in muna son rabauta, mu riƙa damuwa da zunubin mu fiye da zunubin kowa a duniya. Gyara kanmu shine a hannu. Allah in ka je kanka zai fara tambayanka. Na'am. Baya da haka ya ce wa hamalat a'yunuhum hatta tabla thiyabahum. Idan su yana ainihin zubar da hawaye. Wato kalman hamala shine bakat. Idan su yana zubar da hawaye har ya kai matsayin da yake jika tufarsu haka. Rigar mutum ta jike jagwab saboda me? Saboda hawayen da ke zuba a cikin idonsa. Yadda ainihin Qur'ani ke siffata su ma kenan. Da Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alayhim yakhruna lil adqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Zubar da hawaye alamar imani ne, wannan babu kokonto a kai. Sai mutum ya waye gari tun da yake a duniya ba taba karanta Qur'ani yayi kuka ba, wallahi al'abin musifa ce. Duk kira'ar iya kira'ar mutum da duk iya tafsirin sa za dai a je a taro daga farkon Ramadan har ƙarshe, ba mutumin da tsoron Allah sai zubar da hawaye. Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yana limanci wata ran, yana faɗuwa ya suman ya karanta ayar Qur'ani, sai yana ga yafi kowa laifi a duniya. Sahabbai suka ce sai an ɗauke shi an kai shi gida tukunne ya farfado, ana aikawa gari gari ana zuwa gaida Amirul Mu'minin a matsayin marar lafiya, ya karanta ayar Qur'ani ya faɗi ya suma. Gayyata ake zuwa gaishe shi, me dalili? Aya ya karanta kawai faɗi ya suma. Haka haka waye gari. Hadisi ɗaya Abu Huraira radiyallahu anhu zai karanta ya suma uku a kansa. Hadisi ɗaya san da ya suma uku yana cikin Sahih Muslim. In zai fada sai faɗi ya suma, in zai ƙara karanta sai faɗi ya suma, san da ya suma sau kafin ya ba da labarin hadisin. Muawiya radiyallahu anhu ya tafi a karanta masa hadisin, ana karanta ya fada wurin ya suma. Saboda yadda zuciya suke ainihin riska ke damuwa da ayoyin Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da nake tausaya mana, kar mu zama jama'ar da Allah ya ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alaihim al amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Ayoyi da yawa da an ka karanta sai ga jama'a suna firgita, in aka saba jin su ba a ma yi aiki da su ba yi action ba, har a daina jin ayoyin a jiki, har ya zama to wannan ai mun saba da su, wannan ba wani sabon tafsiri da za mu ji a ciki. In hadisi ne to ai mun sauke, da muka sauke sai yayi mai a jikin mu, mun canja halayen mu, wajibi ne mu canja. Dole mu siffatu da jama'ar da daga an karanta Qur'anin Allah jikinsu gabaki ɗaya yana mutuwa, suna iya zubar da hawaye, zuciyarsu na girgiza. Haka ya dace mu zama. Amma kar mu zama jama'ar da za mu zauna kan ta Qur'ani, kai wani ya iya kira'a, kai ai kira'ar Husari ko Manshawi akwai daɗi. Mutum yana jin ayoyin Allah, Allah na siffata wuta, yana siffata filin kiyama, abin da kawai ke burge shi ne zakin muryar mai kira'a, tare da ya san tafsirin da ke cikin ayoyin. Wannan gaskiya musifa muke tunkara, wallahi al'azim. Dole sai mun canja halayenmu zuwa ga Qur'anin Allah. Ba ma nan kadai ba, ana karanta Qur'anin muna taɗi. Kasad na Qur'ani yana tashi, jama'a na taɗi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ma ra'aytu musibatin a'zamu min hadhihi ma talabat al-ilm, ma ra'aytu musiba a'zamu min hadhihi ma talabat al-ilm. Ɗaliban ilimi ana karanta Qur'anin Allah, ana zaune ana taɗi, ana labari, eh jaraba bai daɗi ba, a waje kaza ana kaza kaza, waje kaza ana faɗa, Qur'anin Allah ana karantawa. Ba shine ladabin ilimi ba. Idan ana karanta Qur'ani, mai kira'a ke yi, a kaset ake karantawa, a TV ake yi, a speaker ake yi, bai halatta ko cewa na da ke gefen ka ina kwana kai, ko cewa ina kwana bai halatta ba. Abun da kawai malamai ke yin saukin ana karanta Qur'ani shine mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma yaushe ka iso bai halatta ba, ina zaka je bai halatta ba, me yasa ban ganka ba, duk wannan bai halatta ba. Dalili Allah ya ce me? Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu.
Fastami'u ɗin nan, duba fa ma'anarsa da kuma wa ansitu. Fastami'u, ku saurara, fi'ilul amr daga wurin Allah yufidul wujub ne. Ku saurara, wa ansitu, kuma ku yi me? Ku yi shiru. Ku saurara, saurarawa daban, wa ansitu da kuma yin shiru a riski wancan. Abu biyu Allah ya hada. Magabata suka ce inda Allah aiki da kalma ƙwaya ɗaya ma a wurin ta isa, fastami'u lahu a wuce, ko kuma wa ansitu lahu a wuce, amma sai ce fastami'u lahu wa ansitu. Sahabbai idan ana karanta musu Qur'ani ko ayoyin ko kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zama faka'anna ala ru'usihim at-tayr, kawunan su yadda kasan tsuntsu na iya zuwa ya sauka saboda tsabar ba sa motsi. Mutum in ana karanta Qur'ani idan ya zauna haka kansa ko motsi baya yi saboda tsabar nutsuwa, tsuntsu na iya zuwa kayan ya sauka ya zauna ya ɗauka bishiya ce, saboda nutsuwa da ake samu. Wallahi ya ce na rantse da Allah, fa ka annal qaum qad batu ghafilin, ya ce kai ka ce mutane sun kwana suna gafalallu a yau, inji Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Na zauna da sahabbai, yanzu da na gan ku mun yi sallan asuba ga halin da ake ciki, ashe wannan zama da na bakin ciki da kasalar bakin ciki, ya ce mutane sun kwana cikin halin gafala ne. Sallan asuba fa aka yi da shi a cikin tabi'ai din, ba wai ya je kasuwancin su ne duba ya ga ake kasuwanci ba, ba ya je makarantu ne duba yadda ake yi ba, ba ya shiga cikin parties na siyasa ne ga yadda ake ba, a'a, a masallaci yake magana. Yace jama'a wallahi kai ka ce sun kwana ga falallu yau yadda na ga an taso. Tabi'ai fa, wanda hadisin da ya zo a cikin Bukhari na khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum, su ne na farko, su suka biyo bayan sahabbai, amma na ana kwatanta rayuwarsu da ta sahabbai. Yace ina ga jama'a sun kwana a gafale, kwatantawan ma ya ce ba zai yiwu ba. Thumma nahaba, kawai sai miƙe. Fama ru'iya ba'da zalika muftiran yadhaku, ba a sake ganin sa bayan nan ba yana cikin halin hatta rauni na dariya. Hatta qatalahu ibnul Muljim aduwullahi alfasiq, ha lokacin da Ibnul Muljim abokin gaban Allah fasiki ya kashe shi, wanda ya kashe shi kenan yana kiran sallah. Wannan shine abin da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake comparing sahabbai da tabi'ai. Yace ba zai ma yi a kwatanta su ba. Da na kalli sahabbai yanzu, ya ce nake kallon tabi'ai, sai na ga me? Yace sai na ga ban ga abin da ke kama da sahabban ba ma a cikin tabi'a, kama ma bai gani ba. Fama ara yawma shay'an yushabbihuhum, abin da ma ke kama da sahabbai ya ce ban gani ba. Me mutum zai ce da aka ɗauko Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu kawo shi yanzu na duniya, a zaga kowace ƙasa da shi a duniya, an yi wasa sai dai kara mutuwa. To Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu, Allah ya ba mu ikon koyi da wannan sahabbai din. Wal Imam al-Hasan al-Basri yasifu ahwalahum. Imam Hasan al-Basri yana siffata halayensu. Shin shi yana cikin sahabbai ne ko tabi'ai ko atba'ut tabi'in? Na'am, yana daga cikin tabi'ai ne. Hasan al-Basri yana daga cikin tabi'ai, daga cikin manya-manyan tabi'ai kenan. Irin su Sa'id ibn al-Musayyib, suwa wannan suna daga cikin su da wanda suke manya. Kala rahimahullah, Allah ya masa rahama, yana faɗa cikin littafinsa ainihin Kitabuz Zuhud, shafi na 30 zuwa 31. Yace laqad adraktu aqwaman, haqiqa na riski wasu mutane, wa sahibtu tawa'ifa minhum, na kuma sahibanci wani ɓangare daga cikin su, na riske su na sahibance su. Suwa kenan? Sahabbai. Don Allah mu saurara yadda yake sifa da sahabbai a wannan wurin. Yace na riski wasu mutane, na sahibanci wasu a cikin su. Yace ma kanu yafrahuna bi shay'in min ad-dunya aqbal, ba su taɓa yin farin ciki da wani al'amarin duniya da ya tunkaro su ba. Dan wani ya samu mota, ko wani ya samu gida, ko wani ya samu kuɗi ya zama miliyoniya, ya ce wannan ba abun farin ciki ba ne a wurin su. Siffar ta farko da ya koya kenan. Duk al'amarin duniya da ya tunkaro su, ya ce wannan baya ba su sha'awa, ba damuwar su bace duniya. Wala ya'safuna ala shay'in minha adbar, ba su shiga halin bakin ciki saboda wani al'amarin duniya ya juya musu baya. Da suna da kuɗi an ƙwace, ko kuma da suna ainihin da wani abu na hawa yanzu babu shi, ya ce wannan bai taɓa damun su, ba su baƙin ciki, ba sa fushi da al'amarin duniya da ya juya. Wala hiya kanat ahwan fi a'yunihim min hadha turab, ya ce duniya ta fi kaskanci a idan su fiye da wannan ƙasar da muke taka muke tafiya a kayanta.
Matsayin ƙasa a wurin sahabbai ya ce yafi duniyar gabaki ɗaya ciki. Haka suka ɗauki duniya gabaki ɗayanta. Kana ahaduhum ya'ishu 50 sana, ɗayan su na iya rayuwa tsawon shekara 50, lam yutawwiluhu thawbun qattun, bai taba samun daman ya samu tufa da ta wadace shi ba gabaki ɗaya rayuwarsa a tsawon shekara 50. Akwai hadisi da ya zo ko cikin Sahihul Bukhari, Aljami as-Sahih nasa. Akwai Ahlus suffa, mutane 70 da yan kai ne suka ware kansu a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke shine koyan hadisi a wurinsa. A cikin mutum 70 da yan kai, duk cikin su babu wanda ya mallaki riga da wando. Yace ma ahadun minhum alaihi rida wa izar, imma rida'un wa imma izar. A cikin su ya ce ba wanda ya mallaki riga da wando. In kaga mutum da riga sai ga bai mallaki wando ba, da riga kawai yake rayuwa. In kaga wanda wando sai ga duniya bai da riga. Wasu sun ɗauro daga wuyansu, wasu sun ɗaura wajen nonansu. Yace haka suke yin sallah. Har suna wayan gari ana tsakiyar sallah sai ka ji mutum ya faɗi a sallah. Hadisin ya ce sai a ce haula'i majanin, wannan masu ciwon farfadiya ne. Idan aka idar da sallah sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi juyo gare su, sai ya ce musu law ta'lamuna ma lakum indallah la ahbabtum an tazdadu faqatan wa haja. Inda kun san darajar da kuke da shi a wurin Allah, da kun roki Allah, Allah ya kara muku ainihin talauci a duniya da kuma shiga cikin halin kakanin da kai da kuke cikin su a yanzu. Don annabin Allah ya ce in muna cikin talauci bai da matsala gare mu, in mun samu wadata ne ke jin tausayin mu. Yace mal fakar akhsha alaikum walakin akhsha an tubsata ad-dunya alaikum fatatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatkum. Wannan hadisi ya cikin aljami as-sahih na Imam al-Bukhari. Yace ba talauci nake muku jin tsoro ba, ya ce ko ba shine abin tsoro ba, abin da nake muku tsoro shine a shimfiɗa muku duniya, ku ji daɗi a duniyar yadda wanda suka rigaye ku suka ji daɗi, sai ta halakar da ku yadda ta halakar da su. Yace amma in talauci ne ba ni da fargaba a kayan ku. Ɗayan su na rayuwa shekara 50 bai samu tufar da zai naɗa jikinsa ta ishe shi ba. Wala nusiba lahu qidr, ba a kuma kafa masa wani abun da ake tsammanin garin da za a gama ba. Magana yi a dunkule, abun da yake da shi shine a shekara 50 bai taɓa sanya bulok kwaɗe na gina gidansa ba. Ba a taɓa ɗauko tubalin ƙasa kwaɗe aka sa a kan wani fili na cewa zai gina gida ba. Wala ja'ala bainahu wa bainal ard shay'an. A shekara 50 mutum zai waye gari bai taɓa sanya shamaki tsakaninsa da ƙasa ban ya zo kwanciya. Haka yake kwanciya akan yashi ya kwana. Tsakaninsa da ƙasa zai shekara 50 bai taɓa sanya shamaki ba. A yau muna kwana kan taburma muna ga bai isa ba, muna kwana kan katifa duk bai yi ba. Wallahi alazim butulcewa Allah muke yi. Waɗannan khairun nas, mafi alkhairin jama'a, mutum shekara 50 bai kwanta kan shimfiɗi ba. Amma duk ni'imar da Allah ya mana na wadata a yanzu ba mu ganin ta. Akwai wani malamin suna da ke cewa wallahi alazim yana ga tambayar da Allah zai wanda ya rayuwa a yanzu sun fi tambayar da zai wa sahabbai. Na farko, ni'imomin da Allah ya mana na ci gaba bai musu ba. Ba san mota ba, keke, mashin, TV, computer, satellite, telephone, duk wannan ba san su ba. Yanzu ga hanyoyin da awana zuwa gare ka. Kana cikin Bauchi kana sauraron wa'azin da ake a Saudi Arabia. Kana nan kana kallon Arfa, ana yin Arfa, kana jin wa'azin da ake a Arfa. Duk ba su gani ba. Duk wannan ni'imar sai Allah ya tambaye mu akai. Ɗaya kenan. Na biyu, su magana ma ta bakin su. Akwai salafus salih rahimahumullah, a wuni magana da za su yi suna irgawa. Kalmomin da zai fita a bakin mutum ya san adadin su. Idan ka tare shi bayan dare ya zai ga maka magana da ya daga wayewan gari zuwa ƙarshe, kalmomin zai ƙirga maka su. Da safe na ga wani, na ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, lokaci kaza na ga wane, na gaishe shi ba lafiya, zai ƙirga ma kalmomin da ya furta a wuni daga farkon wunin har ƙarshe. To mu yanzu taɗin ba wai kalmomin ba, topic da aka yi discussing ma a wuni mutum ya ƙirga aiki ne. To duk magana ɗaya da kai zaka tsaya gaba ga Allah ka maimaita ta. Ta alkhairi ne ko da sharri, duk magana ta fita bakinka yana ƙara maka tsayawa a filin kiyama ne ka daɗe. In ta alkhairi ne zaka tsaya tukunna kai defending din aikin, in na sharri ne zaka tsaya tambaye ka. Duk magana ɗaya da kai kana ƙara kanka aiki ne. Haka ya dace mu riƙa siffatuwa. Maganar baki, duk maganar da muka yi Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu. Maganar ka in ta yi yawa, to shi yasa zaka je ka tsaya ka daɗe. Muna roƙon Allah, Allah ya sa maganganun mu su yawa kuma su zama na alkhairi da za mu iya kare kayin mu a kayin su. Na'am. Sannan wala amara fi baitihi bi sun'ati ta'amin qattun. Mutum zai rayu a gidansa bai taba samun damar da ya ba da oda a dafa abinci ba. Sai dai abin da aka samu dibino a kawo gidan a ci.
Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kai matsayin da aka yi wajen kwana 70 ba a dafa abinci an ci ba. Hadisin ya cikin Bukhari. Aisha na gaya Urwa radiyallahu anha cewa in kunna lanantazir ila al-hilal thumma al-hilal thumma al-hilal thalathatu ahillatin fi shahrayn wama ukida fi baiti rasulillahi annar. A gidansa ba dafa abinci ba. Kawai yake tambayanta fa ma kana yu'ayyishukum, me ke rayar da ku? Tace al-aswadan, bakaken abubuwa ne guda biyu, at-tamru wal ma, ruwa da dibino. Dibino kuma a garin Madina ai ba sai mutum ya soya ba. Dibino a garin Madina da kifi a Jidda da Zamzam a garin Makka da kuma bishiyar nema arewacin Najeriya. Fa idza kana al-lailu, idan dare yayi, fa qiyamun ala atrafihim, suna tsayawa ne akan yatsunsu, kan kafafuwansu kenan. Yaftarishuna wujuhahum, suna kuma shimfiɗa fuskokinsu gaba ga Allah, suna gana da shi, suna qiyamul laili a daren. Tajri dumu'uhum ala khududihim, hawayensu yana gudana akan kumatunsu. Yunajuna rabbahum, suna ganawa da ubangijinsu. Fi fikaki riqabihim, ana iya cewa kalman fikak shine kaman yanta faqqu raqaba. Wa kanu idza amilu hasanatan, idan suka yi aikin alkhairi ƙwaya ɗaya, da abu fi shukuriha, suna ƙoƙari wajen gode wa Allah akan aikin wannan alkhairi da suka yi. Idan suka yi abu ƙwaya ɗaya sai su yi ta gode wa Allah, mun gode wa Allah da ya ba mu ikon yin wannan aikin alkhairin, godiya suke zuwa ga Allah. Wa sa'alullah, suna roƙon Allah ay yaqabbalaha, Allah ya karɓi wannan aikin da suka yi. Fa idza amilu sayyi'ata, idan suka yi mummunan aiki ƙwaya ɗaya, ahzanatkum, wannan yana bakanta musu rai. Wa sa'alullaha, suna roƙon Allah ay yaghfiraha, Allah ya gafarta musu kuskuren da suka yi. Kwaya ɗaya idan suka yi ran suna ɓaci, suna shiga cikin halin kakare kayi, suna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu. Fama zalu ala zalika, ba su gushe akan wannan hali ba. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma salimu min adh-dhunubi, ba su kuɓuta daga zunubai ba, wala najaw bi illa bil maghfira, kuma ba su tsira ba sai dai da neman gafaran Allah. Kullum abin da ya kuɓutar da su, in sun yi aikin alkhairi kaɗan su yi ta godiya ga Allah, in sun yi kuskure ɗaya ransu ya ɓaci, su shiga cikin halin kakani kayi, su yi ta neman gafaran Allah. Mu yanzu ba mu da lokacin tuna kurakuran da muka yawa balle mu nemi Allah ya gafarta mana. Kuma abubuwan da muke yanzu fa da yawa kaba'irai ne, muna ganin su ba kaba'irai ba ne. Anas bin Malik radiyallahu anhu yana ga tabi'a yake cewa innakum sata'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r, kunna na'udduha fi zaman rasulullah min al-mubiqat, aw kama qala Anas radiyallahu anhu. Yace mun kun kasance yanzu kuna yin wasu ayyuka, kuna ganin su ƙanana ne, kankantan aikin ya fi sirarantan gashi a idon ku. Yace amma na mu a zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, muna ga wannan abubuwan mubikai ne, in mutum ya aikata su ya shiga uku ko ma ya shiga miliyan 300. Kawai ana ga ka zama abun tausayi. A zamanin sun karar sallah kwadi a jami'i ka zama abun tausayi. A ce kuskure ya faru baka sani baka ci riba, ka shiga cikin halin kakani kai. Mun ga yadda ya faru da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, riba aka kawo masa ya ci bai sani ba, dukiyar haramun ba fa ya sani ba ne, san da ya ci a gaya masa, ya fara kwakulo abincin, yana shugabantar musulman duniya, yana kwakulo abincin tun yana kan kujerar mulki har ya faɗi ƙasa. Jama'ar da ke kewayensa suna gaya masa kai haƙuri yanzu in abincin ya saura cikin ka bai wuce loma ɗaya ba. Yace wannan loma ɗayan idan zan kwakulo ta ta fito da numfashi na ƙarshe, ce wallahi lazim ba zan bata ciki na ba. Ba fashi ya nemo ba. Amma na a yanzu ka duba yadda riba take a cikin al'umma, yadda riba ta zama duk kasuwancin da kai ƙarya a cikinsa ka ci abinci riba ta shiga, duk kasuwancin da aka sama kuɗin ruwa a cikin riba ta shiga, duk inda kai kasuwanci kai algharar riba ta shiga ciki, duk inda kai bai ataini fi bai atin riba ta shiga ciki. Dube yadda abubuwan suke faruwa a yanzu. Har an waye gari gaskata mutum a rantsuwa na wani abu in ba Ahlus sunna mai ƙoƙari ba ne abun tsoro ne a yanzu. Sai Ahlus sunna da Allah ya kare su, Allah ya yawaita mana irin su. Imam Malik rahimahullah an tambaye shi a duniya wani kaba'iri ne fi kowanne girma, sai ya ce a bashi lokaci, sai je ɗauki Qur'anin sa tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa minal jinnati wan nas. Yace a duk Qur'ani ban ga abin da ya kai riba girma ba a wajen sabon Allah na kaba'iranci.
Me dalili? Yace Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Yace a nan wurin ne kawai al'amarin riba Allah ya ce idan ba za ku daina cin riba ba, to ana muku announcement, ku yi shirin yaki, za ku yaki ku da Allah. Yace al'amarin riba ne Allah ya kira wannan hukuncin. Yace a cikin kaba'irai kenan da ake aikata wanda mutane ke yi, amma na shirka ba a sata cikin waɗannan ayyukan da ya magana a kayansu. Na'am. Fama zalu ala zalika, ya ce sahabbai ba su gushe akan wannan rayuwa ba, na duk kuskuren da suka yi suna neman gafaran Allah. Fa wallahi, na'am, ma salimu min adh-dhunub wala najaw illa bil maghfira. Yace wa innakum, lalle ku tabi'ai da wanda suka biyo bayan ku atba'ut tabi'in, asbahatum, kun waye gari, fi ajalin manqusin, a cikin wani ajali wanda yake tauyayye, bi ma'ana kun samu kanku cikin rayuwa abun tausayi wanda arzikin rayuwar gaba ɗaya ya zama kaɗan. Wa amalin mahfuzin, kuma kuna yin aiki aiki da ake kiyaye da shi, bi ma'ana duk abin da kuka yi mala'iku ba su muku afuwa, za su rubuta shi. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Mahfuz kenan, ana kiyaye da duk abin da kuke, ba za a ce to wannan ai ya zo a wani zamani ne abin tausayi ba, idan ya ɗan yi ainihin zuki ta malli a bashi, ba a yin wannan. Wal maut wallahi fi riqabikum, ya ce mutuwa kuma tana nan a wuyoyinku, kowa a jikin wuyarsa akwai mutuwa. Wannan mala'ikan yana kai kawo yana zazzagawa kanmu har lokacin da za a ce falaula idza balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqina. Yace wan nari baina aydikum, wuta kuma ga ta gaba gare ku, gaba gare ku shine za ta zo a fil mustaqbal, nan gaba fa kuna tunkaran wuta. Fatawaqqa'u qada Allah azza wa jalla fi kulli yawmin wa layla, ku yi ƙoƙarin kiyaye aukawa cikin abubuwan da Allah yake hukunta muku a cikin wuni da dare. Hikimar aiki da kalman qada shine qada'i na canja, kaddara ne ba ta canjawa. Bi ma'ana idan kuna aikata aiki ku riƙa neman Allah ya riƙa muku qada'i mai kyau wanda yake zai zama za ku samu lada a cikin sa. Ha'ula'i ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wannan su ne sahabban annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Faman zallazi yudanihim fi imanihim, wane ne ya isa ya kusance su a imani? Wa yasilu ila ikhlasihim, wane ne kadaita Allah sai ya isa ya kai nasu? Innahum, ya ce lalle su ka saki ka sani, nazaru ila batinid duniya, sun kalli bayan duniya, shine nazaran nasu ila zahiriha, lokacin da mutane suke duba bayan duniya, suke duba cikin duniya, su bayan ta suka duba. Lokacin da ake damuwa da nan duniyan cikinta, suna duba me zai zo bayan duniya, bayan ta suke dubawa. Kafire ne Allah ya kira su da cewa ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Nazaru ila ajalid dunya, nazaru ila ajalid dunya hina nazara nasu ila ajiliha, sun yi dubi zuwa ga ajal bil alifi, wato ƙarshen duniya, abin da zai zo bayan lokaci mai tsawo. Shine nazaran nasu, lokacin da mutane suka yi dubi ila ajiliha, zuwa ga abin da zai zo na gaggawa. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Ka duba yadda Allah ya kira akan ajila, su suna duba can abin da zai zo daga ƙarshe ne a duniya, lokacin da mutane suke duba abin da zai zo yanzu yanzu. Fa amatu minha ma yakhshawna ay yushinahum, sai suka kashe a cikin duniyar abin da suke tsoron kada ya aibata su gaba ga Allah gobe kiyama. Duk abin da suke ganin zai kawo musu matsala gobe kiyama a duniya sai suka kashe shi, ba ma ruwansu da shi gaba ki ɗaya, balle su je gobe kiyama ya kawo musu illa. Taraku ma alimu an sayatrukahum, sai suka bar duk abin da suka san zai bar su. Idan suka ɗauki wannan abu a duniya, kawai misali ₦10 a cikin aljihu suka ɗaga, zai yi mutum ya je gaba ga Allah da ita? A'a, da suka fahimta ka sai suka bar duk abin da suka san a duniya zai bar su. In sun san zai bar su, su ma sai su bar shi, ba su nuna kwaɗayin su zuwa ga abin da sun san zai bar su. Fasara istiksaruhum min hastiqlalan, Sai ya kasance abin da suke yawaitawa kullum a duniya shine gajarta bukatan duniya din. Kullum aikin da suke yawaita shine ƙoƙarin nisantar rayuwar duniya. Zikirukum iyaha fawata, ambaton su da duniya kullum shine suna nesa nesa, haihata haihata, kullum aikin su kenan. Khaliqatid dunya indahum falaysu yujaddidunaha, duniya ta tsufa a wurin su, tsohon al'amari ne, don haka ba za su sabunta mata rayuwa ba. Yadda ka ɗauki san wani abu outdated abu da ya gama aiki, haka suka ɗauki duniya. Wa matat fi sudurihim falaysu yawnaha ba'da mautiha, ta kuma mutu a cikin zukatansu duniyar, kuma ba su kasance za su rayar da ita ba, macacciyar abace. Bal yahdimunaha fayabnuna biha akhiratahum, sun kasance suna rusa duniyar, suna gina lahirarsu da duniyar gabaki ɗayanta. Aikinsu shine a rusa duniya, sai a ɗebi ƙasar duniyar a yi me? A gina lahira. Shi yasa wani malami yake cewa wai la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Babu gida ga mutum ba'da al mauti, bayan mutuwa, yaskunuha, da mutum zai shiga, illa allati kana qabla al mauti yabniha, sai gidan da mutum yake ginawa lokacin da yake duniya. Yanzu ayyukan da muke da su ake budget din ginin gidanmu na aljanna. In Allah ya za mu shiga, muna roƙon Allah, Allah ya sa za mu shiga. Fa in bana ha bi khairin, in sun gina lahiran da alkhairi, taba maskanu ha, zaman duniyan zai daɗi. Wa in bana ha bi sharrin, in sun gina lahiran da sharri, khaba baniha, to fa ginin ya munana, ginin bala'i ne. Allah ya kare mu. Na'am. Wa yabi'unaha fa yashtaruna biha ma yabqa lahum, suna kuma sai da duniyar su sayi abun da zai tabbata tare da su har a lahira. Wa rafaduha fa kanu fiha humul farikin, sai suka yi irfadin duniya, wato suka kaɗe ta, suka yadda ita, sai suka kasance a cikin duniya su suka fi kowa farin ciki, don da ba dame su ba. Don ka samu kuɗi ba su gaba da kai, don ka gina gida ba su hasara da kai, don ba su da bata dame su ba, balle su yi kiyayya da kai. Yuhibbuna Allah azza wa jalla, suna son Allah mai girma da ɗaukaka. Wa yuhibbuna zikrahu, suna so su ga ana ambaton Allah a rayuwarsu. Wa yastadhi'una bi nurihi, suna neman haske da hasken Allah. Wa yudhi'una bihi, kuma da shi suke haskuwa, suke haskakawa. Lahum khabarun ajib, lalle akwai labarin mai ban mamaki tare da su. Lahum, a wurin su akwai labari mai ban mamaki. Wa indahumul khabarul ajib, sannan kuma a wurin su ake samun labari mai ban mamaki. Magana biyu ne, lahum khabarun ajibun, suna da labari mai ban mamaki. In za su gaya maka za ka ga abu na mamaki tare da su, na yadda suka sha wahala a rayuwa, yadda suka yi jihadi suka taimaki addinin Allah. Wa indahumul khabarul ajib, sannan kuma a wurin su labari mai ban mamaki yake in za ka karanta tarihin su. Bihim qamal kitabu, da su littafin Allah ya tsaya. Qur'ani kansa ya samu tsayuwa, an yi aiki da sahabbai ne. Su suke haddace ayoyi, duk ayar da aka karanta aka saukan na Qur'ani sai sun haddace ta. Ka duba irin su Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas, su Mu'adh bin Jabal, su Salim Maula Abi Hudhaifa radiyallahu anhum, su Zaid bin Thabit. Waɗannan bayan Allah in muka ga yadda suka yi hidima na Qur'anin Allah, Ubangiji ne kawai san aikin da suka yi. Don haka hatta tsaya wani littafin da su ya tsaya a ƙirjin su suka haddace. A zamanin saboda yadda Qur'ani ya tsaya da su, ba su damu da sai ya rubuta ba. Daga an saukar da ayoyi za su haddace ayoyin. Kawai ana turo aya 10 ne, 20 ne yanzu a haddace shi. Kuma idan suna fassara maka Qur'anin Allah yadda Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu karantar da ainihin tabi'ai tafsiri, na taɓa ambata wannan. Yakan ɗauke su ya ce ku zo, sai sun zo waje kaza, sai a cikin masjidin Nabi sai ya ce daidai nan wurin aka saukar da aya. Annabi yana sai a nan wurin aka saukar da aya ya zauna. Sai ya huto da su sai ya ce ku zo nan. Sai ya zo ya tsaye da su a wuri sai ya ce a nan wurin ya fassara mana ma'anan ayar. Sai a karanta aya ta gaba sai ya ce ku zo mu zo tafi. Sai a yi tafiya ta watanni sai an je wani sai ya ce to a nan wurin za mu ji yaƙi kaza aka saukar da aya. Sai ku ƙetare kwari sai ya ce to ana aka mana tafsirin aya. Sai ya siffata maka yadda aka fassara ayar a wurin. Suka tada su Mujahid rahmatullahi alaihim haka suka koyi tafsiri a ga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu.
Ayoyin da aka saukar ma yana yaro haka zai biya karantar da yadda aka saukar da su, ilimin kuma ne ma. Don haka da su littafin Allah ya tsaya. Wa bihi qamu, kuma su ma da littafin Allah suka tsaya. Da Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, da kuma la ya'tihi al batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Yayi Allah ke kare littafin sa da ya ce barna ba ta shiga. Malaman tafsiri dukka sun yi tarayya daga cikin ɓangaren da Allah ke kare ingancin littafin sa shine ya sanya Qur'ani a cikin kirazan wasu bayin Allah. Idan yanzu ka kama duk Qur'anin duniya ka kona, da ikon Allah ba mu da matsala mai girma da kai. Bai zama alaman wai Qur'anin Allah ya kare ba. Sai mu ɗauko maka yaro ɗan shekara 11 sai ya karanta maka Qur'ani min awwalihi ila akhirih. In ka cire wawun ka sa fa'un sai ya ce ba haka ba ne a Qur'ani, saboda mu'jizan Qur'anin Allah. So da haka da littafin Allah suka tsaya, kuma shi ma littafin da su ya tsaya. Wa bihim nataqal kitabu, da su Qur'ani yake yayi magana, magana da Qur'ani yake da su yayi mai dalili, su suke koyan ayoyin su je su karanta. Mu duba lokacin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya fara zuwa gaya wa Quraysh ayoyin Qur'ani, babu wanda ya karantar da ayoyin wa Qurayshawa. Annabin Allah ya ce an daɗe yana saukar da wahayi sallallahu alaihi wasallam. Quraysha ba san me Allah ke aiko mana ba, ba san kaza kaza ba, wa zai je karanta musu? Yace ni ne. Ya je shiga cikin garin Makka iya da yana karanta Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan allamahu al-bayan. Ana bin sa, ana jifan sa, ana fasa mar kai tun daga kansa har kasa jini ne yake zuba, bai magana ba, yana karanta Qur'ani. Aka ce ya ana jifan ka ba za ka gudu ba, ba za ka yi gaggawa ba, ba za ka rama ba. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce na shigo na karanta musu Qur'ani in fita. Bai ce na yi gudu ba, bai ce na rama ba, bai ce na yi gaggawa ba, cewa na zo in karanta in fita, shi din kuma na yi. Bai ban kodan na faɗa ba. Ana zubar da jini daga sama har ƙasa, amma na bai canja abin da aka ce ba, Qur'ani yake karanta, ya je karanta ya fita. Wabihi nataqu, kuma su ma da Qur'ani suke magana, daga kaga magana su ga san Qur'ani ne. Wabihim ilmul kitab, a tare da su akwai ilimin Qur'ani. Wabihi amilu, kuma da Qur'anin suka yi aiki. Walaisu yarawna na'ilan ma'a manalu, ba su kasance suna ganin wani mutum ya samu alkhairi ba idan sun kwatanta da abin da Allah ya ba su na sahibantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na kuma zama a cikin zamanin da yafi kowanne alkhairi, na kuma shiga cikin jama'ar da Allah ke gafarta musu, na shiga cikin jama'ar da Jibril ke kawo sako a cikin garuruwansu. Wala amanan duna ma yarjun, sannan ba su ganin wani abu cewa nutsuwa ne ko ci gaba ne tare da koma bayan abin da su suke ƙauna na gamuwa da Allah. Wala khawfan duna ma yahdarun, suna ga babu wani tsoro a duniya fiye da abin da suke jin tsoro na gamuwa da Allah. Duk wannan aiki nasu. Wannan ya zo cikin Hilyatul Awliya mujalladin farko shafi na 10. Wahum hujajullahi ta'ala ala khalqihi, su ne hujjojin Allah akan halittunsa. Albasahum an-nura sati'a min muhabbatihi, Allah ya musu riga da haske mai yalwa daga cikin ƙaunar Allah da yake musu. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim, har zuwa yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqat lil ladina amanu nduruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum. Don haka suna da haske tunda sun shiga cikin muminai. Wa rafa'a lahum a'lamal hidaya ila muwasalatihi, Allah ya ɗaukaka musu hanyoyi, tutuna na ainihin shiriya zuwa ga saduwa da Allah din. Duk hanyar shiriya Allah bayyana musu sun bita. Wa afragha alaihim as-sabra an mukhalafatihi, kuma Allah ya yaye musu haƙurin tsayawa akan addinin sa ba tare da sun saba wa Allah din ba. Dan baka iya bin Allah sai da haƙuri. Haƙuri yana kasuwa kashi uku a wurin malaman, hatta malaman aqida. Shine na farko habasun nafs ala ta'atillah, bi ma'ana as-sabr ala ta'atillah, as-sabr ala aqdarillah. Na uku as-sabr an maharimillah, haƙuri wajen bin Allah, bin Allah sai kai haƙuri kai. Na biyu haƙuri wajen nisanta abin da Allah ya hana.
Na uku, haƙuri akan abin da Allah ya kaddara maka a rayuwa mai daɗi ko marar daɗi. Wa tahara abdanakum bi muraqabatihi, Allah ya tsarkake jukkunan su saboda muraqaba da Allah yake musu, bibiyan su da yake kullum. Allah yana damuwa da rayuwarsu, yana bibiyan su, yana tsarkake jukkunan su. Wa kasahum hulalan min nasji mawaddatihi, Allah kuma ya tufatar da su da hulal, kayan sha'awa, kaya mai daraja, min nasji mawaddatihi, daga cikin tsaftatacciya. In an ce nasj shine abu da yake uniqueness, ba a samun irinsa. Allah ya tufatar da su da kaya mai daraja daga cikin ainihin ƙaunar da yake musu, shine mawadda, wato ƙaunar kuma wacce take ba a samun irinta. Thumma awda alquluba min dhakhakir alqulub fa hiya muta'allika bi wusulihi. Thumma awda alquluba, sai kuma Allah ya kasantar da zukatansu, min dhakhakir alghuyub, daga ainihin zakhakir alghuyub, wato ainihin tsiraitattun abubuwa na gaibi, tsiraitattun abubuwa na gaibi. Fahiya muta'allika bi muwasalatihi, zukatan suka kasance damuwarsu shine mai saduwa da Allah. Abin da ake nufi da wannan shine abin da ya zo gare su na gaibi. A kira wuta gaibi ne, aljanna gaibi ne, mala'ika gaibi ne, kiyama gaibi ne. To Allah sai ya sanya zukatansu suka kasance zukatan da suka karɓi wannan imanin gaibi din. Kawai shine abin da ake nufi. Fahumumuhum ilaihi sa'ira, ƙoƙarin su kullun zuwa ga Allah yake kasancewa, yake wanzuwa. Wa a'yunuhum ilaihi bil ghaibi nazira, idanuwansu zuwa ga Allah da gaibi suke kallon sa. Ba su ganin Allah su ce ga Allah, amma dai idan su yana ganin Allah, ya san akwai. Me ake nufi da wannan? Wanda ya wannan shine muhsini, shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kawai shine abin da ake nufi. Su ba su ganin Allah, amma na zuciyar suna ganin Allah. Tunda zuciyar ta gani, sun yadda akwai Allah. Kawai shine abin da ake nufi. Na'am. Kadi aqamakum ala babin nadri min qurbihi, Allah ya tsaye da su akan da akayin ƙofar kallo na kusancinsa. Bi ma'ana ƙofar da za a kalla a kusanci Allah, Allah na musu wannan ƙofar, sun kalla sun kusance shi. Wa ajlasahum ala karasi atibai ahli ma'rifatihi, Allah ya zaunar da su a kayin karasi, kujera ta atibba, likitoci daga cikin ma'abota ilimi. Duba wata daraja, wai kujerar likitocin ma'abota ilimi. Ka tara taron likitoci, a ce ga likita guda 10,000, sai a ce a cikin likitocin sai a ware mutane biyar, a ce su ne likitocin likitocin nan. Ai daraja ce ko? To su suna kan kujerar likitocin wa? Ma'abota ilimi. Su ne likitocin duk masu ilimin duniya ga baki ɗaya, ‘yan adam. Duk ilimin ka, to su ne likitocinka. Su za su gyara maka ilimin naka, inda ya targaɗe su gyara shi, inda ya zama daidai a ƙara tabbatar da kai a kayi. Wannan shine matsayin sahabbai, su ne likitocin ma'abota ilimi, suna kan kujerar likitocin ma'abota ilimi. Taharimu sabbi sahaba ridwanullahi alaihim, haramcin zagin sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan shine magana ta gaba cikin shafi na 13 kenan. Bil hakika iya daga cikin mafi sharrin musifa yau dan adam a duniya ya tsaya yana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga duk wanda ya samu kansa cikin wannan hali, ba abun kawai a aibata shi ne ko a muzanta shi ba, abun a ji tausayin sa ne. Duk lokacin da na ga mutumin da ke aibata sahabbai, ba na jin shi abokin gabana ne, ba na jin shi wani mutum ne maki na, abin da yake ɗauka ga wani abun tausayi da dace a ji tausayin sa. Mutumin da baka yi rayuwa da shi ba, ba ku yi takara ya da kai ba, baka san yadda ya rayu ba, mizanin auna aikinsa shi za a auna maka naka, damuwarsa nasa, kai baka dame shi ba, yanzu kai baka da problem sai shi a duniya. Mutum wai ya zo a cikin wannan zamani wai da sahabi yake gaba, ai ba abin a kishi ba ne, abin a ji tausayinsa ne, abin a kusance shi ne a gyara mar kuskurensa. Wasu da yawa na samun kansu cikin wannan hali saboda ƙarancin ilimi. Kawai sai a zo a ce to ai Abubakar Siddiq shi ya ƙwace fegen Aisha radiyallahu anha lokacin fegin Fatima radiyallahu anha, ai Umar bin Khattab shi ya haramta auren mutu'a, ai wane wane shi ya kaza kaza. Hatta kissar da nake magana, akwai ɗalibi da ya tambaye ni lokacin nake cewa sahabin da ake cewa ya sha giya bai tabbata ya sha giya ba, kuma cewa shi ake nufi fasiki, wannan kusa ba maganar fasiki kai tsaye shi ake nufi ba. Akwai wanda ya zo same da wasu tambaya a kai bayan nan, Yana neman ƙara bayani akai. Abin da zan iya ƙara shine cewa ka nemi littafin Al-Awasim minal Qawasim. Nawa? Waye rubuta littafin? Duk na'am? Imam Shatibi? Kalla ya Sheikh. To, a riƙa haddace duk wanda ya rubuta littafi. Ya tabbatar da kissar tare da yin takhariji na ingancin maganganu a ciki, cewa wannan sahabi ba shi ne ake nufi da fasiki ba ɗaya. Wannan sahabin ya sunansa Walid bin Uqba, shi yayi sallah akan Abu Huraira radiyallahu anhu bayan rasuwarsa, shi yake cewa ya sha giya. Lokacin da aka kawo complaint ɗinsa zuwa ga Usman bin Affan radiyallahu anhu, maganin da ya faɗa sai ya ce mun yarda da cewa kai baka sha giya ba, amma na ashe munafurci aka shirya masa na a zo a yi rantsuwa ce ya sha giya. Sai aka zo aka yi rantsuwa. Usman bin Affan radiyallahu anhu ya ce mun yarda baka sha giya ba, in ka ga dama mu tsayar maka da haddi, amma na wanda ya maka ƙarya gobe kiyama ya je tsaya gaba ga Allah ya shiga wuta. Kawai zaɓin da aka bashi kenan, amma na ya gamsar da su kan cewa ba shan giya yayi ba. Kuma da ikon Allah in muka zo ƙarƙashin tarihin ko da Usman bin Affan radiyallahu anhu nan littafin ya tabbatar da haka, muna iya zuwa kai. So irin wannan tarihi ya gurɓace, sai a yi ta kawo maka tarihi da bai da asali, sahabbai sun yi kaza, sun yi kaza, dan adam har ya gaskata saboda bai fai san abun ba. Wannan akwai musifa a ciki. Shi yasa duk wanda ke zagin sahabbai in ba da karatu ba za ka iya ja da shi ba. Sai ya ce ai hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, ai Ummu Salma an ce ta ba Ahlul Baiti ba ne, kuma tun da yake a duk duniya bai taba ganin Sahih Muslim ba. Da haka aka gaya mata da baki ya haddace kuma ya zo gaya maka. In ka bashi wannan littafin Rijal wa Nisa Hawla Rasul Sahih Muslim, ba zai ce ga Sahih Muslim a ciki ba, da kayi ji haddace, ba karatu aka yi ba. So a shikenan abun tausayi ne ba abun kyama ba. Na farko hadisi ya zo a cikin littafin Imam Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim walau nasifahu. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce kada ku kuskura ku zagi sahabbaina, la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Mu a musulunci ba ma zagin sahabi ba, wanda ma bai yadda da Allah ɗaya ba ne ba a ce mu zage shi ba. Wanda ya ce babu Allah a duniya an yadda mu zage shi? A'a. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Wanda ma bai yadda da Allah ba, wanda ya ɗauki Allah abokin gaba, mai yi wa Allah shirka ba ce ga baki shi ba, balle sahabi. Sai ya ce falau anna ahadakum, da dai ɗaya daga cikin ku an faka ya ciyar da misla Uhudin, misalin dutsen Uhudu, zahaban na zinare. Jama'a maganar nan na da ƙarfi sosai. Inda ɗaya a cikin mu yau ya ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinare, wanda an kawo shi yanzu Najeriya aka raba, da ikon Allah next year kowa sai ya cire zakka a Najeriya, kowa multibillionaire ne. Yace ma balagha mudda ahadihim, bai isa ya kai darajar abin da sahabi ya ɗauka cikin hannunsa na zinarin ya bar fi sabilillahi ba. Ka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu bai kai sahabi ya haɗa muddi, mudu shine ka haɗa hannayenka guda biyu haka, ka cika da abu, ba sai ya cika falfal ba, kama share samansa, hannun naka ya zama ba mafi girma ba, ba mafi kaskanci ba, hannu tsaka tsakiya haka, sai ka cika da zinare. Sai sahabi ya cika hannunsa haka sai bar fi sabilillah na zinare, kai kuma ka ce ga wancan dutsen Uhudun zinarin fi sabilillah. Annabin Allah ya ce bai kai wanda sahabin yayi ba. Wala nasifahu, bai ma kai rabin abin da yayin ba, aikin da kai bai kai rabin nasa ba. Ka ɗauki dutsen Uhud ka ce gashi fi sabilillah, shi ya ɗauki cikin hannunsa ya bayar, ya fi naka. Idan ya ba da cikin hannunsa biyu fi sabilillah, ka ba da irin wannan dukiya girman dutsen Uhud biyu, nasa ya fi naka a wurin Allah. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Muhimmin abun da man takawa ne a ciki. Duk abin da Allah ya kira sai ya ce jin tsoron sa. Har a babin yin yanka Allah me ya ce? Layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Taqwan ke Allah ke nema, ba adadin aikin ba. To imanin da tsoron Allah a zuciyarsu ya kai gejin da Ubangiji ya tabbatar da imaninsu, aikinsu sun yi shi don Allah ne.
Na biyu, hadisi ya zo cikin littafin Imam Tabarani rahimahullah, ya zo a cikin littafin Takhariji na Ihya wanda Imam Iraki rahmatullahi alaihi yayi, juz'in farko shafi na 36. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: idza dhukira ashabi fa amsiku, wa idza dhukira an-nujumu fa amsiku, wa idza dhukira al-qadru fa amsiku. Yace idan an ambaci sahabbai na ku yi shiru, kar ku kira sharri, kar ku kuskura a kira sahabbai ku kira sharri, fa amsiku, ku kame bakin ku. Kar mutum ya riƙa shiga cikin wata magana da bai da asali ana kiran sahabbai. Wa idza dhukira an-nujumu fa amsiku, idan an ambaci tauraro ku yi shiru, bi ma'ana taurari da ke sama. Dalilin da yasa kai shiru shine akwai jama'ar da ke aiki da wannan wajen yin bugun kasa, wajen faɗan me zai faru gobe, me zai faru jibi, me zai faru gata. Wannan tun gabanin zuwan musulunci ana yin sa. Addinin Allah bai karantar da mu mu imani da wannan ba. Akwai wanda wasu suke ganin eh wai yafi zama aqrabu ila sawab, akwai sauƙi ayi aiki da nujum. Abun da yafi inganci ga Ahlus sunna ya nisance shi baki ɗaya, ƙoƙarin wai gane me zai faru gobe jibi ta ɓangaren aiki da tauraro. Wa idza dhukira al-qadru, idan an mace kaddara, fa amsiku, a nan ma ku yi shiru. In an ce Allah kaddar kaza kaza ya faru, kar ku da to ai da mun yi kaza da kaza zama kaza, ku yi shiru. Shi sa wani hadisi da zuwa cikin Sahih Muslim yake cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, wa fi kullin khairun, ihris ala ma yanfa'uk, wasta'in billahi wa la ta'jaz, fa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza, qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala ash-shaytan. Kar ka riƙa cewa ai da na yi kaza da zama kaza, law fa'altu kaza la budda an yakuna kaza, wa idza fa'altu kaza fa sayakunu kaza an qaribin, wa idza fa'altu kaza la budda an yakuna kaza sawfa qarib. Kada ku riƙa faɗan irin wannan. Kawai in an ce Allah kaddara kaza ya faru, ku ce kawai abin da Allah ga ya ma yake aukuwa. Duk lokacin da al'umma suka buɗe babi na magana akan kaddara, ai ta magana kan kaddara, to in suka yi wasa imanin su ya bace. Mun ga yan kadariya da yan jabriya. Yan jabriya da suka fara magana kai suka ce idan ka sha giya bai kore imani, mutum zai iya shan giya, yayi zina, yayi sata, ya kashe mutane, suka ce duk ba a kore imani gare shi, mumini ne kuma taqi ne mai tsoron Allah. Me dalili? Suka ce saboda majburin, tilasta shi Allah yayi wannan aikin, ba ganin daman sa ba ne. Don haka zaka samu mai takawa da shan giya da sata da kashe mutane da kuma shan giya, komai yana yi, amma suka ce akwai takawa. Ka duba yan jabriya, duba yan kadariya, su da ka sai zaka ce mana fa amsi ku shiru. A wasu daga cikin su ne fa manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce in kun ga sallar su sai ku rena sallar ku, in kun ga sallar ku, in kun ga azumin ku kuka duba na sai ku rena naku, amma na ko ba musulmai ba ne. Duba cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, juz'i na 28. Wa qala al-Imam az-Zahabi rahimahullah, Imam az-Zahabi Allah ya masa rahama ya ce iya daga cikin wanda suka fi kowa daga cikin magabata sanin tarihi, tarihi na magabata, annabi, sahabbai, tabi'ai. Dauki littafin sa na Siyaru A'lamin Nubala, kaga abun mamaki, kaga yadda yake magana akan tarihi, ka ɗauka har ma yake karanta ya karanta. Yanzu a nan wurin sahabin farko da za mu karanta shine wa? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Amma na shi ya ce ba shi ba ne sahabin farko. Sahabin farko a wurinsa shine Isa alaihi salam. Shine ya ce waye sahabi? Shine man zamanan nabiyya wa amana bihi wa mata fil islam, wanda ya zamananci manzon Allah, zamani ko ga musau da yayi, kai imani da shi ka mutu a musulunci. Yace na farko zamani da annabi Isa alaihi salam, ya gamu da shi a yaushe? A daren Isra'i da Mi'raji. Na biyu yayi imani da shi, har shi kansa Isa alaihi salam ya roki Allah, Allah ya daɗe shi bayan wucewan annabin mai shigo al'ummarsa, yayi imani da shi. Na uku kuma shi zai dawo ai ya kashe wa? Ya kashe Dajjal. In ya dawo ya kashe Dajjal tukuna Allah ya ɗauki rayuwarsa. Don haka sai ya ce to duk sharuɗan suhuba guda uku ya cika. Don haka da ya zo kansa ya ce sahabin farko Isa alaihi salam, huwa sahabiyun wa nabiyyun. Ya ce annabi ne kuma sahabi ne, duk sharuɗan sahabi ya cika. Don haka shine sahabin farko a wurin sa. Yace innama ya'rifu fada'ila sahabati radiyallahu ankum, lalle yana iya sanin falalan sahabbai, Allah ya kara musu yadda. Man tadabbara ahwalahum, Wanda ya jujjuya halayensu na rayuwa, wa siyarahum, ya kuma karanta tarihinsu gabaki ɗaya daga farko, siyar jam'in sira ne, wa atharahum, da kuma gurabensu na rayuwa, fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a rayuwar manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wa ba'da mautihi, da kuma bayan mutuwarsa, min al musabaqati ila al imani, na da suka rigayi kowa yin imani a duniya a cikin wannan al'umma tamu. Yace wal mujahadati lil kuffari, da kuma jihadin da suka yi da kafirai. Duk al'ummar da ba taɓa yin jihadi ba ba ta iya gane daɗin musulunci. Su jihadin sun buga yaƙi, an buga da su, sun an subhanallah, la ilaha illallah. Wallahi al'azim, mutum ya duba rayuwar da sahabbai suka yi zai tausaya mana. In dai da ya zama skelin da aka auna aikin su da shi za a auna namu, wallahi al'azim akwai abun tausayi a rayuwar mu. Ka duba yadda suka yi jihadi na ɗaukaka addinin Allah. Mutum zai bar gidansa ba abincin da za a ci a gidan, iyalansa suna cikin wani halin kakanikayi, an kira jihadi a dare kawai ya fita. A cikin sahabbai akwai wanda sun yaki 50, wani ya je 60, wani ya je yaki 70. Don Allah ɗauki sariya da aka tura, wanda hadisi ya zo a Bukhari, aka jagorantar da Abu Ubaida a kansu. Duba tafiyar da suka yi a ciki wannan sariya, kawai halin rayuwar da suka shiga ya sheka abin tausayi a rayuwar sahabbai. Wa nashriddin, da kuma ƙoƙarin watsa addinin Allah da suka yi. Duba yadda musulunci ya shiga, sun shiga cikin har sun kai musulunci ƙasar Rum, sun rusa daular Roma ga baki ɗaya. Mu duba irin ƙarfin kafirci irin na su tajin Kisra, na su Hirakal, amma duk da haka addinin Allah ya lankwasa su. Karfin mulkin tajin Kisra, zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, aka ɗauko shi a kai aka kawo shi gaban Amirul Mu'minina. Sojojin da sahabbai suka yi defeating suka ɗauko shi, kafin su kawo shi a gidansa, personal security nasa mutum 200,000 ne. Wannan soja mutum 200,000 aikin su kare shi, amma da ikon Allah sanda aka ɗauko shi. To abin da ke damun mu a yanzu shine wannan, shine abin da ake karanci yanzu. Rana ɗaya inda zai yiwu da aka je ainihin Arafa, sai a yi shela wa duniya a ce an ba wa duk musulman duniya wata 3, ana buƙatar mu kawo Bush da Tony Blair. Wallahi alazim malam, da kaga yadda addinin Allah zai zama, da kaga izza ta addinin Allah. To hanyar ma yin magana babu ita. To Allah dai dan taimake mu. Wa izhari sha'airil islam, da kuma bayyana sha'air na musulunci da suka yi, wato manya-manyan hanyoyin bauta Allah na musulunci. Su suka nakalo sallah, su suka ka duba yadda suke koyan sallah, wai hatta yadda annabin Allah zai a ruku'i sai an duba yaya hannunsa yake, idza raka'a farraja baina asabihi. Wani sahabi san da ya leka ya gano wai in yi ruku yana watsa yatsunsa ne haka, ya riƙe kafar kaman ƙwallo. Duba yadda suke yi, idan yayi sujada zai hada kafarsa a baya, yana ya yake yana iya kada yatsa, yarmi bi basarihi ilaiha. Suna sallan a bayansa, amma na suna ta leka ko me yayi sai sun gani, wai dan su nakalo zuwa gare mu ma mu koya mu ci albarkacin wannan. Wa ila'i kalimatillahi wa rasulihi, da kuma yadda suka yi ƙoƙarin bayyana kalmar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa at-ta'limi fara'idihi, da kuma ilmantar da farillan addinin Allah, wa sunanihi, da sunnoninsa. Walaulahum, ba dan su ba, ma wasala ilaina min ad-dini aslun wala far'un, da babu abun da zai iso gare mu na addinin Allah aslun na tushe kaman tauhidi, wala far'un, babu wani reshen da zai iso gare mu na addinin Allah, cewa kaza a sallah, ga yadda ake zaman tahiya, ga yadda ake karatun Fatiha, ga yadda ake karanta sura, da duk wannan bai iso gare mu ba. Wala alimna min al-fara'ida was sunana sunnatan wala fardan, ba dan su ba da ba za mu san da farilla daga cikin farillai ba, ba za mu san sunna daga cikin sunnoni ba. Dalilin su muka sani dan su suka ciro mana. Duk hadisi in kaji ana haddathani Malik, haddathani Ismail ibn Abi Ulayya, haddathani Yahya, haddathani Musaddad, haddathani Yahya, ƙarshe sai kaji an ce haddathani wa Abubakar ko Abu Huraira ko kuma Umar ko Usman ko Abdullahi Ibn Umar ko Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhum. Karshen magana sai ta kare, sai kaji an ce qala Rasulullah. Duk wannan fa ilimi suke cirowa zuwa gare mu. Wala alimna min al ahadith wal akhbar shay'an, ba dan su ba da ba za mu san hadisai ba, ba za mu san laburra labarai na musulunci ba ko da kada. Faman ta'ana fihim, Wanda ya suka a cikin su, aw sabbahum, ko ya zage su, faqad kharaja min ad-dini, ya fita a cikin addinin musulunci gabaki ɗaya. Wa maraka min millatil muslimina, ya kuma kauce kwata kwata bai kan tafarkin musulmai gabaki ɗaya kwata kwata. Don hadisi ya tabbata akan wanda ya zage su ko yake aibata su, annabin Allah ya ce kada ku ci abinci da shi, kada ku sha abun sha da shi, kada ku aure su. Duba sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah. Li'anna ta'ana, saboda kullun lalle suka, la yakun, bai kasancewa, illa an i'tiqadi basawihim, sai dai ga wanda yake itikadi, yake kulla a zuciyarsa cewa shi ma zai iya daidaituwa da su. Duk wanda kaga yanzu ya zauna yana zagin sahabbai, iya so ya bayyana maka wai shi yafi sahabi ne. Wallahi kullun shine bulbin shi ɗin nan ne yake maka magana wai yafi sahabi, shine abin da yake so ka gamsu. Kaga ai ko duk duniya zai tara maka ba za ka gamsu ba. In ba ya fi shi ba, to me zai sa ya zage shi? In ya ce maka a'a, ba a yadda ba, kaza kaza, ba yafi ba, muna nufin mun fi su ba ne, to yana maka taqiya ne. In aka maka taqiya kuma an ɗauka kai ba musulmi ba ne. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. So haka wannan ita ce taqiya din. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Na'am. Wa idmar al-hikd fihim, da kuma ƙoƙarin ɓoye hikidu, wato hikidu shine hasada. Yana ɓoye hasada ne a zuciyarsa akan sahabban. Wannan hasadar da yake damunsa na sahabban shi yasa har yake bayyana aibi gare su. Me zai kyashi, me zai sa yanzu ka riƙa kyashi da mutumin da baka yi rayuwa da shi ba? Wa inkari ma zakarahu Allah ta'ala fi kitabihi min sana'ihi alaihim, da kuma inkarin abin da Allah ya ambata cikin littafinsa na ainihin yabonsa a kayinsu, wa fada'ilihim, da falalarsu, wa manakibihim, da guraben rayuwarsu. Manakib shine abin da kowane sahabi ake ɗauka darajarsa, wani ya fi wani a ɓangare kaza, wani ya fi wani a ɓangare kaza, wani ya jarinta wajen yaƙi kaza da ba taɓa yi kaman irinsa ba. To wannan shine manaqib. Wa hubbihim, da kuma yadda Allah ya bayyana iya son su, ayoyi da yawa a Qur'ani.
Li'annahum ardal wasa'il al-ma'thura, sune mafi yardaddiyar hanyoyin da labari ya zo gare mu wanda yake da tushe, su sahabbai. Wal wasa'id min al-manqul, dukkan abin da ya zama shi ya ciro maka wani abu daga wajen, daga tushen abun, to shi ma iya daga cikin abin da aka ciro din ne. Idan ka soki sahabbai, to ka soki ingancin Qur'ani. Su ne wasa'id, Qur'ani shine al-manqul, su ne wasa'il, Qur'ani shine me hadisi shine mai al-manqul. So da haka al-wasa'il wal wasa'id dukkanin su sahabbai ne. Lokacin da ka soki sahabi, to ka ce duk hadisan da ya ruwaito mu ajiye su, to daga nan kuma ina za a yi da addinin Allah? Wa ta'an fil wasa'id ta'an fil asl. Lokacin da kai suka akan yadda abu ya zo zuwa gare ka, to kai suka cikin asalin labarin ne. In wani ya zo, yanzu mun ji labarin an yi kaza kaza a gare kaza, sai ka ce kai jama'a ku yan ɗaukar labarin waiwai fa, saboda wasu ba su da labari mai inganci sai su kawo labarin. To shi kake suka, sukansa da kai kana sukan labarin ne. To lokacin da muka zagi sahabbai, to babu kokonto mun zagi Qur'ani, mun zagi hadisin, don ta hanyar su labarin ya zo gare mu. Wal asdira bin naqil, al asdira bil manqul, yadda da abunda ya ciro maka wani labari, yadda da abunda aka ciro ne shi. Wa hadha zahirun, wannan abu a fili yake, liman tadabbara, ga duk wanda ya jujjuya rayuwarsu ya kuma duba abin da muka kira masa nan. Wa salima minan nifaqi, ya zama ya kuɓuta daga munafurci, wa zindika, da kuma zindikanci, wal ilhad, ya kuma nisanta daga ilhadi. Ilhadi shine gocewa hanya, da wannan yake kiran kabari cewa lahadu, in an yi tono a shiga ciki. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Ilhadi shine ka gocewa hanya. Yawa, ilhadi shine inkaru ma yajibu lillahi min al-asma' was sifat, kai inkari na abin da ke dacewa ga Allah na sunaye ko sifofi, a babin aqida kenan. A babin malaman tarihi kuma, duk inda ka goce da wata aya ko hadisi kai tawili, kai ilhadi. So duk wanda ya musu wannan, duk wanda ya kuɓuta daga munafurci da zindikanci da ilhadi aqidarsa, zai fahimci babu wanda ya kai sahabbai da ikon Allah. Za mu tashi a akil kare dan uwa mai karatu. Malam zai yi conclusion ya ce gara mu yi gaggawa mu shiga cikin tarihin nasu. So sati mai zuwa idan Allah kaddara saduwa, za mu kammala wannan magana, mu tashi akan sahabi na farko da malam ya kawo, Abubakar.